Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ka kafa kwamiti, ka yi kyakkyawan bincike, wallahi tallahi kafin a je zaɓe.
Ko ni kace mai girma ban ba in je in ba wa yaran nan 10,000 10,000, wallahi zan ba su, amma wannan 10,000 da ka bayar wallahi ba ta saving ɗinka.
Lallai 'yan rediyo a kalle su, ya kamata mai girma gwamna kai musu hoɓɓasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya ce rarrabuwar kawunan jam'iyyun hamayya zai taimaka wa jam'iyyar APC wajen kaiwa ga nasara a zaɓen 2027. Cikin wata hira da talabijin na Channels, Fayose ya ce jam'iyyun hamayyar sun raunana damar su ta samun nasara sakamakon gazawa wajen haɗa kai a ƙarƙashin inuwa guda. A cewarsa, a yanzu haka babu wanda ke takarar shugaban ƙasa da gaske kamar na jam'iyyar APC, domin kuwa dukkanin waɗanda suka fito takarar kowanne buƙatar ƙashin kai ce a gabansa, wanda hakan ya sanya suka gaza dunkulewa a jam'iyya guda. A don haka, a cewar Fayose, har yanzu bai gata inda jam'iyyun hamayya za su kai labari wajen baiwa jam'iyyar APC ruwa a zaɓen 2027 ba. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda aka ringa kokawa game da raba garin siyasa, wanda idan za a tuna, bayan wani zaman nema wa ƙasar mafita, wasu jagororin siyasa suka amince da jam'iyyar ADC a matsayin ɗaya tilo. Amma ba jimawa rikicin cikin gida ya balle mata, a don haka ne ma wasu daga cikinsu suka fice tare da kome zuwa jam'iyyar NDC. Ko da dai a jam'iyyar ADC an gano yadda ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar ke ci gaba da kai ziyara ga masu ruwa da tsaki, a wani mataki kenan na ɗinke duk wata baraka ko ma dai dambarwar da ke ci gaba da wanzuwa a tsakar gidan jam'iyyar. Hatta shi kansa ɗan takarar jam'iyyar NDC Peter Obi an jiyo shi na cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa idan har laya ta yi kyawun rufi da mataimakin sa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wajen kai Najeriya garin muna fata. Batun da Ibrahim Hamas Flyover ke zuwa da nasa tambihin.
Mu 'yan Najeriya mun yi wa lura ta huwa ta ankara huwa, ba abin da ya shafe ku da mutanen ƙasa. Kuna Najeriya da majalisar tarayya da na sanatoci aka ƙara mana kuɗin fetur, kuka shiru. Sannan kuna Najeriya aka ringa ciwo bashi mara kan gado, kuka shiru. Sannan kuna Najeriya ake ɗora naira 7,000 akan taki, akan siminti, saboda talaka kan mai gini. Wace irin rayuwa ce wannan? Ita majalisar nan an zaɓe ku don ku ringa adalci. Idan shugaban ƙasa zai sauka daga layi, ku taso shi. Sannan in gode Shehu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda na an karo jama'a da mi wa lura ta mu koma jam'iyyar NDC a yan shekara 40 din. Hausawa mun gwada, saboda haka namu bai yi dukin yadda ya kamata ba. Aka sami Yarbawa yanzu suna kai, sai muka ga tsananin ma tun da aka halitta Najeriya ba mu taɓa ganin mulki irin wannan ba. Sannan kwara ɗauko Inyamurai su gwada ko Allah zai kamu da hannuwansu mu samu Najeriya a samu sabuwar Najeriya. Sannan gode wa Umar Balla, wanda ɗan majalisa ne wanda ya amfanar, wanda muke sa ran su idan sun shiga wannan kanni na 2027 za su ka gyara majalisa, sannan za a samu ci gaba a Najeriya. Umar Balla, ina ma fatan alkhairi. Sannan gode wa Kaftin Nafe, sannan in gode shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano Usaini Mai Riga, dattijan arziki mai son ci gaban jihar Kano da matasan jihar Kano. Sannan in gode wa Gawuna, wanda baka ba mu mamaki ba, in Allah da kai ma sai ka hada da babbar kujera idan ka je sanata na tsakiya.
Wala'alla kuma waɗancan kalamai na Ibrahim Hamas Flyover ne ya sanya tuni matasan jam'iyyar ta NDC irin su Abubakar Waradu Sheka ke zuwa da fayyace nagarta ta ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, wato Honorable Kasim Batayya.
Mutumin kirki mai ilimin addini da na boko, wanda isan me yake, wanda ya san mutuncin mutane, wanda ba shi da girman kai. Wannan abin da aka ba da abu yayi a cikin sati 2 ka yanzu ko ina a yankin Kano ta Kudu, local government 16, maganar Kasim Ibrahim Batayya ake. Kasim Ibrahim Batayya ya karɓu, kuma da yardar Allah zaka ci zaɓen ka, kuma za mu ba da gudunmawa. Ina kira dukkan wani ɗan rediyo na NDC Kwankwasiya, a matsayina na PRO NDC Media Forum, ku fito mu tallata Kasim Ibrahim Batayya, domin akwai alkhairi, akwai mutunta mutane, akwai sanin ya kamata. Wannan abin da ake so ya kamata.
Kawu Sumaila, duk da ka tafi Abuja kana sanatan nan, yankin local government ɗinka ba abin da kai musu, babu hanya, ba abin da kaje yi. Kullun kai ne sanatan gidan rediyo. To bara mu gaya ma, da yardar Allah ta baya ka zo, ta baya za ka koma. Mai girma Kasu Ibrahim Batayya wanda ya ɗauki ne mu zo mu tallata ka, Honorable Shamsu Ubala Gai Diop, dan takarar majalisar Gai Ajingi Albasu, da yardar Allah za mu kori Kawu Sumaila a ranar zaɓe. Da yardar Allah Obi Kwankwaso za su ci zaɓen su. Jihar Kano an kori APC, ba za a yi ta ba. Kuma gali muna so mu gaya ma, wanda suka taimake ka a baya baka taimake su ba, ka je ka taimake su. In ba za ka taimake su ba, ka rabu da su. Muna so mu ga mutanen Abdullahi Mahmudu Gaya, ku zo ku tallafa ai wannan harkar. Ka faɗi zaɓe, Kawu Sumaila ya faɗi zaɓe, Kabiru Ibrahim Gaya da dukkan mutane, duk mai son Kabiru Ibrahim Gaya, wannan shine tsari. Kuma da yardar Allah za mu ci zaɓen mu, za mu ba da gudunmawa a tafiya Kasim Ibrahim Batayya dan takarar sanatan Kano ta Kudu.
Da alama dai batun na Abubakar Waradu Sheka na bisa turba, duba da yadda wasu ahalin Kano ta Kudu ke cewa sun tura mota amma ta bule su da hayaki, a ta bakin ɗan gwagwarmaya Haruna ɗan baban nan Kibiya.
Yanda ake tafi kai da harkokin siyasa a Kano ta Kudu, wallahi tallahi a kaso 3 kaso 1 ne fa a gyare. Mai girma gwamna, wannan shawara fa ba za mu fasa baka ba. Akwai tsirarin mutane waɗanda suke tafi da harkar nan, ba fa jam'iyya ce a gaban su ba, buƙatar kansu da kansu ita ce a gaban su. Wannan ita ta sa 'yan dangwale suka gano su, suka yi musu bore, suka juya musu baya. Mai girma gwamna, haɗari ne fa da ɗan dangwale mai dangwale guri'a, babu abin da ya shafe shi, abin da ya shawarwanta zai yi shi zai yi. Gwamna, ka ankara da waɗannan mutanen na jikinka, ba fa gaskiya suke gaya maka ba. Wallahi tallahi a constituency mu Kibiyar Rano Bunkure jam'iyya ta shiga kusufin siyasa, domin mutane fa ba za su yi ba, 'yan dangwale fa ba za su yi ba, domin waɗannan mutanen fa da aka sa su a gaba, birin birin aka yi fa aka saka su, ba fa dan 'yan dangwale suna so ba. Amma muna so mu sake ankarar da gwamna, ya kamata ka sani kai wanda ka san hakkin mutane ne, kuma kai gwamna mai adalci ne, kana taimakawa mutane. Ba za mu yi biris mu yi shiru a kada jam'iyyar APC a wannan yankin ba. Yanzu in ka zo 16 local government, wannan sanatan dumama kujera, sanatan da bai kawo aiki ba, ba za ka ga aiki guda ɗaya a 16 local government ba. A zo a tirsasa mutane a ce sai sun yi, to akwai haɗari. Mai girma gwamna, a kalli wannan abin da muke faɗa ta hankali domin a fahimci abin da muke gyara fa muke nema. Ka zo ka turo a sirru, ka yi kuturin ka nawa, ka ji yanda Kano ta Kudu ta lalace. Kaso 1 ne tsab a cikin kaso 3 ike da kyau. Ka san mazaɓar Alhassan Ado Doguwa, domin shi ike iya taimakon mutane, shi ike empowerment ɗin mutane, shi ike jibintar lamarukan mutane nau'i daban-daban. Don haka mai girma gwamna, amana ce tsakaninmu da kai, mun sanar da kai, mun sake gaya maka, amma ka kafa kwamiti, ka yi kyakkyawan bincike, wallahi tallahi kafin a je zaɓe, don a samu gyara a gyara, in ba haka ba.
To amma Hausawa na cewa daidan wani wai aka ce karkataccen wani, domin kuwa Haruna ɗan baban nan Kibiya na faɗin hakan a gabar da ɗan minista Aminu Himma Kibiya ke cewa sun gamsu da wakilcin Rano, Kibiya da Bunkure ƙarƙashin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Bisa aikace-aikacen alheri da ike yi a yankin ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure, tare da hidimtawa al'umma a ranar Kibiya da Bunkure a wannan sallah da ta gabata, Turakin Rano ya taimaki limamai, ya taimaki dagatai, ya taimaki talakawa 'yan jam'iyya, ya taimaki shugabannin jam'iyyar APC daidai bakin gwargwadon abin da zai iya. Allah ka ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo aikace-aikacen alheri tare da hidimtawa al'umma a wannan yanki nasa. Da yardar Allah, Turakin Rano ba zai wofanta ba. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna godiya mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Muna ƙara godiya ga uwarmu, uwar marayu, uwar alkhairi, Dr. Mariya Mahmud Bunkure, mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud Bunkure, yadda take ta cicciɗo aikace aikacen alheri, yadda take ta tallafa al'umma a kowane aiki. Muna godiya ta musamman ga mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Waraka alheri ne, waraka muna fata, waraka go again. Muna so in tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, da yardar Allah a Kano ta Kudu babu wata akwatu da ba jam'iyyar APC ce za ta ci ta ba. Muna tabbatarwa da mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, a Kano ta Kudu babu wata akwatu da ba jam'iyyar APC ce za ta ci ta ba.
Irin wancan tagomashi da Aminu Himma Kibiya ke zayyanawa ya sanya Isa Yugu da Musa Sanda ke zuwa da tasa godiyar bisa rabauta da tagomashin alkhairi daga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mun rabauta da injina daga Honorable Kabir Alhassan, muna godiya sosai, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata, muna godiya. Kuma gaskiya wannan mutum mutum ne nagari, saboda ina mana da ya kamata, ayyuka da shauransu da shauransu, wannan ba za ma mu iya lissafa ba.
Muna godiya sosai Honorable Kabir Alhassan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duba da yanayin abu da ya duba yi mana wannan abubuwa, saboda mu mutane ne manoma kuma muna da guraren noma, ba masu irin taimaka mana a dacen wannan zamu zo mu yi aikin noma da sauransu kuma da ƙasar noma. To da i duba da wannan abun shine yanzu muka samu muka rabauta da wannan injina saboda mu je mu tona mai amfani da ƙasar mu wajen samun abin da zamu ci da kuma sabgogi irin local government ɗin Bunkure, Sandawat, Kumuriya, Bone da shauransu duka dai muna godiya sosai. Muna fama da matsala irin ta ruwa, kuma yanzu dai Allah cikin ikonsa an zo an tona mana rijiyoyi, an ba mu injina, dukkan mun rabauta da shi. Shi wannan rijiyoyi da aka yi mana wajen an yi mana su da yawa sun fito da ruwa, mun gani, mun sha, mun yi komai, ga inji ya biyo baya an ba mu.
Isa yi guda Musa Sanda daga ƙaramar hukumar Bunkure, kuma yanki ne da wakilin jiha Honorable Hafiz Sharif Gambo ke shan yabo bisa wani ƙudurin aikin hanya da ya gabatar, musamman a ta bakin Honorable Suleiman Torankawa.
Ina gode mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa amincewa da ya yi na motion ɗin da zababben ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Gambo Sharif Gurje, ya shigar akan faɗaɗa hanyar da taso tun daga Ƙarfi zuwa ƙaramar hukumar Bunkure zuwa Rano ta wuce halin. To alhamdulillah, ba abin da zamu ce da mai girma gwamna sai godiya, ya ji kokenmu, domin ita wannan hanya hanya ce babbar hanya, tunda ta taso daga Ƙarfin nan bata tsaya ko ina ba har Bauchi, domin a cikin garin Kano. To alhamdulillah, wannan hanyar daman tuntuni masu ruwa da tsaki manya-manya suke ba da shawarwari, suka bai mai girma zaɓen dan masu dokoki na karamar hukumar Bunkure shawara a bisa sun san zai iya, domin ya kai wa mai girma gwamna korafin wannan hanyar domin a buɗa ta. To alhamdulillah, babu da zamu ce da shi sai godiya. Allah ya saka ma da alheri mai girma gwamna, ka ci gaba da riƙe mana zababben dan majalisar nan namu, domin dan majalisa ne mai kishin wannan yanki namu jihar Kano. Alhamdulillah baki ɗaya. Mai girma gwamna, irin wayannan mutanen su ake so ga maka ci gaba da riƙe, irin su kwamishinan Honorable Abdul Umar Garko, shi ma wannan yankin namu shine a gaban sa na Kano ta Kudu baki ɗaya, local government 16, ba inda alkhairin mai girma kwamishina Honorable Abdul Umar Garko bai shiga ba. To alhamdulillah, wannan kwamishina, duk kwamishinonin da zaka yi mana a jihar Kano, muna addu'ar Allah ya sa in zaka kuma yin kwamishina ka kuma yi mana kwamishina mai kishin yankin sa kamar Honorable Abdul Umar.
Babu mamaki kan wancan yabo da Suleiman Torankawa ke yi, la'akari da yadda Murtala Ciyaman Gurjiya ke cewa su kam kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu, a don haka suke farin ciki wajen ƙara baiwa Honorable Hafiz Sharif Gambo takarar majalisar jiha.
Sakon bangajiya da godiya ga ilahirin jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar Bunkure, wato Senior Caucus, a wajen irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen sake tabbatar da ɗansu kuma kaninmu kuma shugabanmu a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano, Alhaji Hafizu Gambo Sharif, a matsayin ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Bunkure karo na biyu a jam'iyyar APC. Nasara ce daga Allah. Muna godiya ta musamman ga jagora kuma likitan siyasa karamar hukumar Bunkure, Alhaji Muhammadu Uba Gurje mai shanu, da kuma jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar Bunkure, wato Dr. Alhaji Yahya Isa Makamar Rano Bunkure, Alhaji Rabi Bala Bunkure, Alhaji Ismaila Shehu Gurjiya, da mai girma dan Bako Hussein Kulluwa, da kuma mai girma shugaban karamar hukumar Bunkure AB Muhammadu Baba mai gona Ofa da mataimakin sa Torankawa, da mai girma Alhaji Sunusi Sani Barkun, Dr. Abdullahi Maraya Barkun, da Alhaji Abdul Umar Dawo mai gidan ruwa, da mai girma Isa Musa Kumriya, da Alhaji Nuzara, da Alhaji Uba Sani She. Muna godiya da irin namijin ƙoƙarin da suka taka da kuma irin tabbacin da muke da shi a wajen jagorancin su. Irin wannan nasarar da muka samu a karamar hukumar Bunkure ita ce nasarar da muke so su jagorance mu same ta a matakin ƙasa da jiha da kuma karamar hukumar Bunkure da yankin mu na Kano ta Kudu baki ɗaya. Muna da tabbaci jam'iyyar APC ce take da shugabanni adalai, jagorori nagari wajen tabbatar da nasarar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a zaɓen sa na 2027, da tabbatar da nasarar mai girma Suleiman Sanata Abraham Kawu Sumaila, da tabbatar da nasarar mai girma Turakin Rano, da kuma tabbatar da nasarar mai girma dan autansu Alhaji Hafizu Gambo Sharif 2027. Muna da tabbacin jam'iyyar APC ta shirya tsaf wajen tabbatar da adalci ga dukkanin al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da ƙaramar hukumar Bunkure.
Sai dai kuma Murtala Ciyaman Gurjiya na bayyana gamsuwa ne lokacin da zirkan Laini Sana'a da Miya da Kwari ke nasa karatun dangane da wani ɗan takara da suka ce sun gaza gane inda gizon ke saƙa.
Mun faɗa an ce mu makiya ne, dama irin wannan ranar muke guje ma. Yanzu dan Allah dan Annaba a ce wai saboda yara sun juya hotonka kawai sai ka kira su ka ce wai su zo a zauna da su. Na san wanda suka kashe ma miliyan 10, miliyan 5, miliyan nawa akan harkar takararka, amma wai yanzu su wa'annan ba masoya bane, makiya ne. An maida makiya masoya. Wannan tsarin da ka ɗauko wallahi ba tsari bane na gaskiya. Mu mun san wanda suka yi ma wahala da kuɗin su da aljihun su kuma tsakanin su da Allah suka yi, amma wai yanzu ba su ne ma a gaban ka ba. Yanzu ka je ka ɗauko wani mai kasin ba shine yanzu ka sai mishi mota kuke kwamba da shi kullum ina bayan ka, ni da shi yake sha ya ka da kai.
Ba zai yi ka ba, amma wai yanzu shine abokin kuke rufe ƙofa da shi. Yanzu ka duba fa, dan uwanka ne rinka sawa a status wai ai an ki Allah ya so. Wallahi garin malamin zaɓe ka ba, kura ma PRP suka yi. Ya da kwari da kake raina ƙuri'a ya da kwari, wallahi ce ta baka dama ka tsallake wannan abun, amma kawo fantar da ya da kwari. Kana da sauran lokacin gyara, ka zo ka gyara. Maganar masallacin nan muke yi na da kwari da kuma wannan makarantar ta Islamiyya ta ƙofar gidan Alhaji Shahudu, idan zaka zo ka gyara, ka zo ka gyara. Amma ya da kwari in ka zo baka da abun buɗiya, me zaka zo kai? Gwara ka je can daman ta ciro ma kake shiga, ta ciro ma kake fita. Amma yanzu wannan ya da kwari ka so ma ka shigo, ka koma ta ciro ma wakka, tunda mu ba kai mana komai bai kamata ka zo garin mu ba. Kai mana alƙawarin titi, an mana alƙawarin dan majalisa, an mana alƙawarin vice chairman, an mana alƙawarin chairman, an mana alƙawarin speaker, duk ba a ba mu a da kwari ba, saboda an maida mu mu koma baya. Kai kuma da sa hannunka. Yanzu ka duba irin su dan gidan kura na zaman dodo, wato bakon kalu, suka je Kano suka rinka kwana a gidan sarki saboda gadin sarki an samu matsalar wannan janye mai security, amma ba ruwanka da shi ko kula kaki duk wahalar da ima. Sannan ka duba irin su na koli, suna ta wahala, ga su nan yanzu suke yin gadi a makarantu, amma ko allowance babu. Amma kai ka zauna sai mai girma gwamna ne zai yi. In zaka zo ka gyara, ka zo ka gyara. Muna nan muna jira wannan zuwa da kwarin da ka shirya zaka zo. Lokacin da ka samu inconclusive, ai akwai abokin mu a gidansa kai inconclusive, digiri ne da shi, amma yanzu ba kai ba shi, ba ruwanka da shi. Ga su nan irin su suna da yawa wanda ake tare da su sun yi wahala, amma baka kula su. Wallahi ka canza tsarin ka idan zaka zo ya da kwari ka sani. Kuma wallahi Juda almalil alkhairi ne, Juda is coming in Allah. Wannan 10,000 da ka bayar, ko ni kace mai girma ban ba in je in bawa yaran nan 10,000 goma, wallahi zan ba su. Amma wannan 10,000 da ka bayar, wallahi ba ta sai bin ɗinka a da kwari.
Zarƙallai nisa na Adamiya da kwari kenan, ko da dai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, domin kuwa bayan rashin samun takara a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Muhammad Salisu Jarma ya yi wani taron ganawa da masoya da magoya baya, har ma mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Kura Al'amin Sani Dan Hassan ke zuwa da kalaman bangajiya.
Ya ce mu mika saƙon bangajiya ga ilahirin matasan da suka halarci taron da gudanar a jiya, maza da mata da dattijai da matasa, an fito kwai da kwarkwata jiya an zo wajen wannan taro. Ya yi godiya ga matasa akan abin da ya faru. Lallai ya ji daɗin irin wannan soyayya da aka nuna masa aka fito aka zo wannan guri, kuma ya yi kira ga matasa a karɓi wannan abin a matsayin ƙaddara. Allah ya rubuta a yanzu ba shine zai yi takarar majalisar tarayya a yankin Kura Madobi Garin Malam ba, amma a je a tallata jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Muhammad Salisu Zarki Jarma, wannan umarni da ka bayar tuni mun karɓe shi a matsayin mu na matasa da dattijan mu da mata da maza da aka fito aka zo wannan guri. Kuma da yardar Allah, yadda ka karɓi wannan kaddarar, Muhammad Salisu Sarki Jarma, sai Allah ya aiko maka da alkhairin da baka taɓa riskarsa ba a rayuwarka a 2027, domin kai ne mai jin kan matasa, kai ne mai jin kan dattijai, kai ne mai taimakon marayu, kai ne mai ba da gudunmawa a inda ya dace a yankin Kura Madobi Garin Malam. Da yardar Allah, Muhammad Salisu Sarki Jarma, sai Allah ya riƙa maka, ya aiko maka da babban rabon da za mu ci gaba da yin alfahari da kai a yankin Kura Madobi Garin Malam. Muhammad Salisu Sarki Jarma ya ce mu ƙara miƙa saƙon godiya ga dattijan da suka mara masa baya a yankin Kura Madobi Garin Malam. Lallai ina alfahari da ku, kuma da yardar Allah za a ci gaba da tafiya tun daga sama har ƙasa, za mu tallata jam'iyyar APC bisa umarnin Muhammad Salisu Sarki Jarma. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya riko da hannayenka, kuma mun karɓi wannan umarni naka, za mu tallata jam'iyyar APC a kowanne irin mataki a kuma lungu da sako a faɗin jihar Kano domin samun nasarar jam'iyyar APC da yardar Allah.
Al'amin Sani Dan Hassan kenan. Irin wannan da an jiyo ta a ƙaramar hukumar Tarauni, inda tun bayan barinsa wakilcin yankin Honorable Hafizu Ibrahim Kawu ke ci gaba da saukewa al'ummarsa ta gomashin alkhairi, wanda hatta a wannan babbar sallah sai da ya gwangwaje al'ummar Taraunin da shanu. Batun da jam'iyyar APC yankin ta shirya wani taron yi masa godiya, har ma yayin taron shugaban dattawan jam'iyyar Honorable Talla Muhammad Mai Unguwa ya yi wasu jawabai.
Muna gode wa wannan yaro matashi mai mutunci, mai taimako, mai girma Hafizu Kawu Tarauni. Abubuwan da yake wani karamar hukuma daga shekara kusan 6 zuwa 7, abin da yake wani karamar hukuma, ko mutum yana so ko mutum baya so, dole a gode wa Hafizu. An da ana ganin cewa dan ina kan mukami ne ko na mulki ke yi, to yanzu baya kan mulki na zaɓen karamar hukumar Tarauni. Abin da yake yi wa mana a mu karamar hukumar Tarauni, Allah yana fara biyan sa tun kama ji lahira. Dole mu gode wa Hafizu. Kuma yan jam'iyyar mu na karamar hukumar Tarauni har yanzu suna da uba. Wannan shine Hafizu Kawu Tarauni. Mu ma iyaye muna gode masa.
Ko muna fata duk abin da yake so duniya da lahira Allah ka bashi.
Amin ya rabbi.
A Tarauni ne, a Kano ne, a ƙasa ne yake so, ko a ina yake so, Ubangiji Allah ka bashi. Da haka muke so dama ba za a gane wato matsayin mutum da mutuncinsa ba, amma ba za a gane ba sai wani ya zo ya yi karambani. Duk yan ƙaramin kuma Tarauni, wannan shanu da aka bayar ga sunan narka narka, ga sunan labari ba ne dama duk shekarar duniya haka ake yi. Ya ba da kuɗi maƙudai, ya ce a bewa wayannan esco. Kano, Kano, Najeriya, Tarauni, kuna na baji sosai. Tarauni. A ƙarshe ina godewa Hafizu Kawu kuma ne masa fatan.
Honorable Talla Muhammad Mai Unguwa kenan, shugaban dattawan APC ƙaramar hukumar Tarauni. A babun godiyar da Bello Naira Sharaɗa ya shigo da faɗin hadimin gwamnan Kano Honorable Yusuf Ibrahim Sharaɗa na ci gaba da sauke nauyi ta fuskar jibintar lamuran al'umma tare da haska nagarta ta gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Mai girma gwamna, muna ƙara gaya ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, yana fitar da kai kunya kuma yana son ka shekara 8. Kuma mai girma gwamna, ka ƙara jan Yusuf Ibrahim Sharaɗa a jikinka, domin idan ka taimake shi al'umma yake taimaka. Da sallan nan Yusuf Ibrahim Sharaɗa, duk wani shugaba na chapter a mazaɓar Sharaɗa sai da aka ba shi sa, an ba su sa sun yanka, an ba su kuɗin cefane. Yan gwagwarmaya an ba su ɗirkeken sa, an ba su kuɗin cefane sun yanka. Mai girma Yusuf Ibrahim Sharaɗa, duk wani shugaba da ke ƙaramar hukumar birni da kewaye, Yusuf Ibrahim Sharaɗa ya ba su kuɗin cefane. Yusuf Ibrahim Sharaɗa a gidan da yake, a unguwar da yake, ba a ƙaramar hukumar birni ba, ba a mazaɓar Sharaɗa ba, amma sai da aka ware masallatai 10. Masallatai 10 nan sai da aka ɗau duk masallaci mutum 10, aka ɗauki maɗuɗan kuɗaɗe aka ba su su je su hidimar sallah a gidajensu. To irin wayannan mutanen, mai girma gwamna, su ne masoyanka na gaskiya. Kuma mai girma gwamna, na ji daɗi da kace a mashawartanka da kwamishinoninka ka san akwai masu fuska biyu, akwai munafukai. To mai girma Yusuf Ibrahim Sharda baya cikin wayannan mutanen. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Yusuf Ibrahim Sharda yanda yake tiritiri da al'umma ranar sallan nan, ina ƙara gaya ma, a unguwarsa ya sallah ta Sharda, yanda ya ja tawaga ya ziyarci al'umma, aka je sallah aka dawo, duk inda aka wuce al'umma kira suke, mai girma gwamna ya samu wakili. Abba sai kayi takwas. Yusuf Ibrahim Sharda, a madadin duk wani masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mu nema godiya bisa yanda kake tiritiri da al'umma.
Ba wai iya Bello Naira Sharaɗa ne kaɗai ke cewa gwamnan Kano na samun mataimaka na gari ba, shi ma dai Mustapha Ibrahim Sharaɗa cewa yake ayyukan da gwamnatin Kano ke aiwatarwa na ci gaba da sanya farin ciki a zukatan al'umma.
Mai girma gwamna, zuwa ne na ƙara jinjina maka na yabe ka. Mai girma gwamna, ni fa na rasa ma da wani irin baki zan gode maka. Mai girma gwamna, fatan mu Allah subhanahu wataala ya maimaita wannan kujerar. Gaskiya mai girma gwamna, kana ƙoƙari kuma insha Allahu rabbi zaka maimaita wannan kujerar. Mai girma gwamna, ganzu fa yau ɗin nan da na biyo titin Dan Agundi ba, kawai gani ne kaina ma ya rikice, sai na rasa ma wai a Najeriya nake ma ko wata ƙasar na shiga ne, saboda tsabagen ƙoƙari. Idan ba cikakken dan Kano ne kai ba, ka je Dan Agundi, wallahi sai ka rikice ka ɗauka ba a jihar Kano kake ba, saboda ƙoƙarin mai girma gwamna. Ni tun da nake ban taba ganin fly over irin wannan ta Dan Agundin ba. Mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari, kana kan yin ƙoƙari. Wannan Nabil, kai kuma zan dawo kanka, ka sani cewa wallahi tallahi ba za mu yi maka aiki ba. Yadda tun da muka yi maka aiki ka ci zaɓen nan ka gaza zuwa kai mana godiya, sannan yanzu ka zo, wallahi lokaci ne na wanda ka taimaka shi zai taimake ka. Mu ba ka taimake mu ba, wallahi ba za mu tallata ka ba. Haka dan uwanka na Ungogo ka ga yana yi, mutumin da yake ayyukan alkhairi ba za ka yi koyi da shi ba. Kai ka ja bakin ka ka noke, jira kake mi maka aikin, ba za a kuma wannan yaƙin da mu ba. Ka zo ka taimaki mutane, mutane su taimake ka. Muddin ka ki taimakon mutane, wallahi tallahi mutane ba za su taimake ka ba. Ba abin da ya shafe mu da kai, sai dai mu zuba ido mu ga yadda za a yi da kai. Kuma wallahi za mu tsaya tsayin daka a bakin akwati sai mun tabbatar mutane sun zaɓi mai girma gwamna. Kai ko wallahi tallahi ba taka bakin faranti ba, in ma zubar da bakin faranti ne sai dai a yi, amma wallahi ba za mu zaɓe ka ba saboda baka taimake mu ba. Ba wanda ka taimaka, godiya ma da muka yi maka aikin baka zo kai mana ba, ka ja bakin ka kai.
Mustapha Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da Salisu SP Sani Mai Nage ke kira wajen tunawa da waɗanda suke hidimtawa al'umma irin su Honorable Baba Habu a ƙaramar hukumar Gwale.
Wannan ƙungiya tana daɗa nusar da kai cewa mai girma gwamna, irin wayannan mutane su Baba Habu su ya kamata ka ɗaukan mana. Mai girma gwamna, ka ba su wasu madafun iko. Idan yanda mai girma jagora kwamishina na lan Abdul Jabbar Garko yake tiritiri da mutane, yake faɗi tashi, yanzu haka yana aikin hajji, amma zuciyarsa tana nan jihar Kano ga Ɗaya, domin ƙoƙari ike iga ya dawo ya kyautata mutane yanda ya saba kyautata musu. To mai girma gwamna, muna roƙo a gare ka, wannan bawan Allah namu Baba Habu, lalle lalle mai girma gwamna a ɗauki wasu madafun iko a bashi, domin in an bashi, yanda Abdul Jabbar Garko yake ayyukansa na alkhairi, haka mai girma Baba Habu zai dora, domin yana yi ma yanzu bai da mukamu. To idan ka samu wayannan mutane, mai girma gwamna, muna tabbatar maka da cewar zaka koma gefe ne ka ci gaba da aiki na gudanarwa, ba ruwanka da wani aiki na taɓa mutane, domin wayannan mutane za su iya wadatar da mutanen jihar Kano, domin mukarraban ka inda irin zuciya Abdul Jabbar Garko suke da ita da irin ta su Baba Habu, duk da bai da mukamu, to gaskiya mai girma gwamna da ka samu ragowar wasu korafuffuka da ake yi. Don haka muna kira a gare ka, wannan ban Allah Baba Habu, mai girma gwamna ɗauke shi a bashi wata dama. Mu da yawun al'ummar jihar Kano wannan ƙungiya take wannan kiran, domin mun san waye shi. Mai girma gwamna, duk mutumin da yake karamar kuma Gwale, Ungwaggo da Kumbotso, wallahi ya san waye Baba Habu. In bai masa ba yawan nasa, in ma bai nasa ba, zai ji zai gani cewar ga abin da Baba Habu yi, domin ko a wannan sallah, mai girma gwamna, Allah kaɗai ya san irin faɗi tashin da i da mutane. Ko mai girma gwamna, ga roƙo ina da ɗayi a gare ka, lallai yan rediyo a kalle su, ya kamata mai girma gwamna kai musu hoɓɓasar da ba a taɓa yi musu ba a gwamnatocin da aka yi a baya, domin duk sun kyautata musu.
Salisu SP Sani Mai Nagge kenan, ɗan jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Hajiya Binta Meja ce ke cewa ƙaramar hukumar na ci gaba da rabauta da ayyukan raya ƙasa da kuma jika makoshin al'umma ƙarƙashin Honorable Ali Musa Haduwaka.
Kaga irin dangon mutanen da suka taru a Kumbotso Local Government, babu masaya tsinke. Wallahi Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka dama shi ya cancanta. A matsayina na mama mai jaka wacce na fito na ce yan Kumbotso muna kuka, ba ma bacci sakamakon kujera da aka karɓe mana ta Ali Musa Dan Maliki Hadoka. Yanzu alhamdulillah kujera ta dawo mana a wata 2 ɗinnan da mai girma jagoran mu yayi akan mulki. Wallahi mun samu nutsuwa. Jagoran mu Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka mutum ne mai son al'umma. Mai girma gwamnan Kano Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka yana baka haɗin gwiwa gaba ɗaya sosai da sosai, yana tafa da kai, yana son al'umma, ba shi da maƙiyi a Kumbotso. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, yanda ya ɗaura aniya mai girma jagoran mu Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka a zaɓe na gaba, mai girma gwamnan jihar Kano, sai dai ka ji an ce kan a ce kwabo, Kumbotso ta kawo dukkanin akwatunanta.
To wani irin gudunmuwa yake bai Kumbotson har kike ta wannan yabon haka?
Ai gudunmawar da yake bayarwa a karamar hukumar Kumbotso, mai girma jagoran mu Ali Musa Dan Maliki Hadoka, wallahi ba ta misaltuwa. Kadiba kaga zuwansa a wata 2 ɗinnan, duk inda babu wuta transformer ta kai mana wuta ta je, samari zaka gansu suna samun aiki, mata da muke koke-koke a cikin gida mun daina kuka. Dukkanin alƙawuran da Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka ya mana, wallahi mu mun samu alkhairi 100%. Gidansa babu kyama. Idan ka je gidan Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka, yanda zaka san daurin aure ake. In ka je cikin sakatariya lokacin da yan murɗa murɗa suka karɓe mana kujera, wallahi azim ko kadangare baya shigowa saboda bala'in da ke cikin wannan local government. Yanzu ko tun daga safe har zuwa rana zaka ce wani taron idi ake sakamakon Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka.
Hajiya Binta Mai Jaka daga gidan siyasar Honorable Ali Musa Hadoka, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, bisa sanya idanun Abubakar Sabo. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.